Kuna ta sauri za ku sha tambayoyi. A'a, hakin ɗauko jariri, kin ɗauka jariri zai cece ki. Taho ki gani. Kun shirya za ku ba da amsa ko? Ke ko yaushe kika yi aure har kika yi jariri? Ko dai na aro ne kika ɗauko?
Ba na aro bane.
Ba ke bace?
Ba na aro bane.
Ya baki gaya min kin yi aure ba? Kwarai ku, ai ɗaliba ta ce wannan sosai kuwa. Masha Allah, Allah sa albarka. Ta so ke? Zo nan. A zazzaɓa. A zazzaɓa. Subtu. Allah sa albarka.
Ɗan ƙanana ƙanana.
A zazzaɓa. Kin kwashe duka? To ga leda. Waɗannan ‘ya'ya naku Allah musu albarka. Ko da ya musu girma dai a jira in sun girma nan gaba a ɗaura musu. Allah sa su zama mahaddata Alƙur'ani. Abu ya yi kyau ƙwarai da gaske. Mun gode. Ba komai, kuma naku yana zuwa. To ga wata baiwa Allah ta kawo sadakan kayan marayu, Allah mata albarka. Insha Allah za a sa. To ga wata kuma ma lalle marayunmu na bana 'yan matan nan za su gwangwaje. To ga wata ta kawo takalmi na zamani, shi ma ta ce a bawa marayu. Wannan na 'yan mata ne, irin ɗan silit-silit ɗin nan kenan. Allah sa albarka. Gashi nan shi ma ranar da muka zo rabon kayan marayu, in Allah ya so yadda za mu rarraba musu. Allah shi albarka. Ka amma wannan takalmi ya burge ni gaskiya, wannan da na maza ne da na nemi irinsa. Ka haka abun naku yake haka mai kyau, masha Allah. Lallai garin Kumo fa ana tsere takalma. To Allah sa albarka, Allah sa albarka. Ya isa. Akwai yan uwa da a saurara da Allah, ku yi haƙuri. Za ku saurara ko in tashi kawai? Ai kuka ai an san ku da abin nan. Wata ta aiko 500 tana neman addu'a, wata ta aiko 200, wata ta aiko 200, wata ta aiko naira 300, wata ta aiko naira 300 ita ma. Duk ga sadaka kunan ta zo a sa a asusun marayu. Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya taimake su, Allah ya agaza musu. To ga kuɗin kunan sun zo kuma za a yi muku addu'a, Allah ya karba abin da kai. Malam assalamu alaikum, da fata an sha ruwa lafiya. Da wannan ranar kuma in sha ruwa? A'a. Da fatan za ka sha ruwa lafiya dai. Allah ya sa haka, amin. Ta ce ina neman a taya ni da addu'a, akwai matasa da suke leƙa ni a cikin gidana. To menene da wanda nake nema a taya da addu'a. To Allah ya yi, Allah ya bata kuɗi ta yi doguwar katanga. Leƙe a gida ba da daɗi. Allah ya yi muku, Allah ya baku yadda za ku yi, Allah ya rufa asiri. Talauci ma bai da daɗi. Malam da fatan kana lafiya, Allah ya ji kan iyaye, amin. Allah ya kai haske kabarin mu, amin. Malam mamana ne take damuwa, don Allah a taya ta da addu'a, Allah ya yi mata. To Allah ya yi mata, Allah ya yi mata, Allah ka yaye mana damuwa ga baki ɗayan mu. Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya ƙara maka lafiya, amin. Yanda ka zo lafiya Allah ya mai da kai gida lafiya. Malam aljanuna ne suka hana ni zaman aure. Wai ko har gadara kuke da aljanu, har mutum ya ce wai aljanunsa wai. Kai. Aljanuna ne suka hana ni neman aure, a ce an da addu'a Allah ya bani lafiya. Insha Allah za ki zauna aure, Allah ne bai kaddara ba za ki zauna, aljani bai isa ba. In Allah ya so yadda Allah zai aurar da ke, za ki kuma zauna gidan aurenki insha Allah. Malam da fatan kana lafiya, Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana. Malam akwai mahaifiya, menene akwai mahaifiya? Mahaifiyarmu a gida tana zaune shekara 7 ba ta da lafiya, hannu da ƙafa ba sa aiki, idanuwa ba sa gani. Dan Allah malam a taimaka mata da addu'a. Shekara 7 hannu baya aiki, ƙafa baya aiki, ido baya gani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ya bata lafiya. Ya Allah kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Allah ka raba mu da ciwon ido dai da zaka ɗauke mana. Allah Ka sa mu mutu muna gani. Allah ka raba mu da makanta kam. Allah ka raba mu da makanta. Da fatan malam kana lafiya. Dan Allah, a yarinya na ne ba ta da lafiya, shekaran ta 4, amma kafarta ma ba sa tsayawa har yanzu. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Malam, ina neman a taimaka wa iyayena da mai gidana da addu'a, Allah ya ji kansu. To Allah ya ji kansu gaba ɗaya, ya ji kan namu iyayen mu ma gaba ɗaya. Malam, da Allah ina so a taimaka wa yaro na da addu'a, ba shi da lafiya, yana fama da jinya tsawon shekara 11, baya sallah, baya azumi, wani lokacin baya tsarki. Ni nake dafa masa, ni nake masa jinya, ni din ma bani da lafiya, a taimaka mana gaba ɗaya. Kai, wannan masifa Allah ya yi. Kuma malam, ina da ‘yata tsawon shekara 17 bata samu haihuwa ba, tana gidan miji. Allah ya haifar da ita, Allah ya bata ‘ya'ya na ƙwarai. Allah albarkacin wannan azumi da wannan baki mai albarka ɗalibanmu, Allah ka karɓi wannan addu'a. Malam, ina fatan wannan saƙo ya same ka cikin lafiya. Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Amin, ina amina. Ba za ku ce amin ba? Idan ba nisan kwanan nan kam zan zo ne? Ai gwanda kuma addu'a Allah ya bani lafiya da nisan kwana, kullum a ganni da ƙarfi na kamar injin niƙa. Yawwa, lafiya lau, mu daɗe muna goga, kuma kuma ku daɗe ku ɗaga. An gane ko? Allah ya taimake mu. Ta ce ina da wata 'yar uwata wadda ta samu karaya a hannunta a daminan bara. An yi mata gyaran hannu, kuma an yi hoton x-ray wanda ya nuna cewa ƙashin ya haɗe kuma ya daidaita, sai dai har yanzu hannun nata baya motsi, kuma bata iya amfani da shi kamar da. Ana ci gaba da neman magani ba tare da gajiyawa ba. To idan kun je kun yi magani a wani asibiti, ga abin da suka ce ku ƙara gaba, sai ku ƙara gaba ku daɗa bincikawa. Wataƙila an tsinke wata jijiya ne, wataƙila ƙashin ya haɗu amma akwai jijiyar da za ta taimaka wajen motsin hannun, tunda duk jikinmu jijiyoyi ne. Wataƙila shi ne ya tsaya. Da haka ku kai ta asibitin gaba, Allah ya ba ku yadda za ku yi. Saboda kasancewar mu a cikin watan Ramadana mai albarka, muna roƙonku da ku taimaka ku sanar da al'umma musulmi su saka ta cikin addu'o'insu. Wallahi za a yi addu'a, na san yanzu gashi duk duniya nan ana kallon mu, za a yi addu'a Allah ya warkar da su, Allah ya warkar da su. Ta ce Allah ya ba ta cikakkiyar lafiya, ya dawo mata da lafiyar hannunta kamar yadda take a da. To muna fatan alheri, Allah ya karɓa mana. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara wa maka lafiya da nisan kwana. Kai, ai muna shan addu'a a garin nan kam, ai ƙwarai da gaske. Allah dai ya karɓa, Allah ya karɓa. Kullum na zo zan karanta addu'a sai na sha addu'a, shi yasa a tambaya, shi yasa ba ana gajiya da karanta tambayoyin nan. Wallahi mi somata, wallahi mi jangani, mi jangani, mi janga, mi fuɗɗani, mi Allah ya sa albarka. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika min al-qawmi al-kafirin. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku wadata, Allah ya biya wa kowa bukatansa. Allah kowa yake da buƙata, Allah ka biya masa. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka kare su. Allah ka ba mu abin da za mu ci, Allah ka ba mu abin da za mu sha. Ya Allah ka ba mu rayuwa mai inganci. Ubangiji Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan magabatanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.